Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna tare da Ishaq Saini Suleiman, wanda shine mataimakin shugaban jam'iyyar NDC ta ƙasa a jihar Katsina. Kazalika kuma jigo a wannan sabuwar jam'iyyar adawa. Ishaq, yi mana bayani, wani hali kuke ciki ne kan jam'iyyar? Na ga kamar wasu manyan 'yan adawa sun sauya sheka sun koma cikin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ga masu saurare. Ina yi muku barka da wannan lokaci. Na farko, ina mai farin cikin sanar da ku cewar Allah cikin rahama, hikima da baiwarsa ya albarkaci jam'iyyar NDC, wacce ta zamanto yanzu ita ce jam'iyyar da kusan kowa yake fatan ya ga ya samu shiga cikinta, saboda ta zama kamar jirgin Annabi Nuhu wanda yake duk wanda ya shige shi ya tsira. Kuma
Jirgin Annabi Nuhu kuma?
Eh to, kamar jirgin Annabi Nuhu na ce, saboda ai kaga jam'iyya ce wacce ta taso kuma ta samu karbuwa, kuma dukkanin kusan 'yan adawa waɗanda suke da fatan yin takarkaru kuma su cimma nasara suke shiga cikin jam'iyyar domin haɗa hannu da ƙarfe su kuma haɗa ƙarfin su guri ɗaya wajen kawo canji a tsari na jagoranci da shugabancin a ƙasar nan a yanzu halin da muke ciki.
Mun ga Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi sun shiga jam'iyyar nan. Shin ku kuka je kuka nemo su su shiga ko su suka shigo da ra'ayinsu?
A to, ai ita wannan jam'iyya ta NDC jam'iyya ce wacce yake dama tana neman manya-manyan mutane jigajigai irin su Madugu, a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi mai girma Peter Obi. Kuma ai manya-manyan mutane ne waɗanda yake kusan kowace jam'iyya tana fatan a ce suna cikinta. Kuma shigowarsu ya ƙara ma jam'iyyar mu armashi, kasancewar Madugu yana da tasiri ƙwarai a siyasa a arewacin Najeriya da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Kuma muna yi musu maraba, kuma zuwan su ya ƙara tasirin jam'iyyar a ƙasar nan gaba ɗaya.
Amma wannan ya nuna su ne za su yi takara kenan, ko har yanzu ba ku kai ga wannan matsayar ba?
To ai a zahirin gaskiya, abinda kowa ya sani dai, takara idan lokaci yayi za a duba a ga waye wanda ya fi cancanta. Kuma ai su mutane ne nagartattu waɗanda ya kamata duk wani mataki da ya kamata a ce za a ba da na shugabanci suna iya jagoranta sa wajen yin takara.
Kwanan nan su shi Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi suke jam'iyyar ADC. Ba ku zarge su me yasa suka bar ADC suka shigo cikin ku ba?
A to, wani zargi za a yi musu tun da dai da suna can kuma suka ga ya kamata su canza shekara zuwa wata jam'iyya, kuma suka gane muhimmanci da tasirin da jam'iyyar mu za ta yi suka shigo cikin ta, ai mu ne musu maraba. Kuma dama ita jam'iyyar NDC ita ce wacce ta fi cancanta da su fiye da waccan jam'iyyar da suka baro baya.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ita ce jam'iyyar da yake tana da ƙarfi, tana da tasiri, kuma jam'iyyar da 'yan Najeriya suka karɓa fiye da dukkanin wata jam'iyya da yake da ita yanzu a tarayyar Najeriya.
Kuma ba ku da matsaloli irin na kotu kamar yadda ADC ta faɗa?
Jam'iyyar NDC lafiyar ta kalau, ba ta da matsala ko ɗaya, ba ta da matsala ta kotu, ba ta da wasu kisa-kisai, ba ta da wasu loopholes waɗanda za a ce nan gaba ko za ta fuskanci wata barazana ta kotu ko kuma wasu rigime-rigime. Saboda haka jam'iyya ce lafiyayya wacce take, me ake cewa, kamar shiryayyen abinci ne wanda ci kawai yake jira.
Wasu suna cewa waɗanda suka shigo ɗin nan kamar za su iya zama abin da ya samu a ADC ɗin ne na bambanci da aka samu tsakanin Nafi'u Gombe da kuma shi shugabanta, wato David Mark.
A jam'iyyar NDC ba ta da wannan matsala, kuma jam'iyya ce wacce yake an yi tsare-tsare da yawa a constitution ɗinta wanda yake ba ma za ta taɓa samun irin waɗannan matsaloli da ita jam'iyyar ADC ta samu ba. Saboda haka jam'iyyar mu lafiyar ta kalau, sannan babu wata barazana da take fuskanta daga kowane ɓangare.
Wani tsari kuka yi ta yadda ba za ku samu wannan? Watakila akwai kamar APC da aka yi ta a wajajen 2014, jam'iyyu ne suka yi ta haɗu, amma ku da alamun mutane ne kuke so ku yi amfani da su, manyan 'yan siyasa, don ku yi ƙarfi.
A ita jam'iyyar NDC ai tana da ƙarfinta already. Saboda haka ita wannan tsari nata jam'iyya ce wacce yake an yi ta kamar ta zamani, wacce yake duk wasu kurakurai da aka ganin an yi a baya waɗanda suka jefa sauran jam'iyyu cikin rikici, ita ba ta da shi, kuma ba ta fuskantar wannan barazanar. Kuma har zuwa lokacin da za a yi zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya ko na gama gari na zuwa shekara mai zuwa da abin da ya gaba, ba za ta samu wata matsala kwatankwacin da sauran jam'iyyu suka samu ba.
Yi mana ƙarin haske, duk da dai na dawo da abun baya, na sha jin dama ana cewa a siyasa in ta yi daɗi sai ga an ce kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Ya wannan jam'iyyar za a gane wannan magana taka ta wannan kwatancen da kai?
To yanzu wannan jam'iyyar ai babu jam'iyyar da take tasirin da take yi, kuma jam'iyya ce wacce 'yan ƙasa suka karɓe ta. Kana ganin yawan registration da ake samu na new membership da kuma yanayin irin tasirin da take a cikin zukata da kwakwale na al'ummar Najeriya, wanda wannan kaɗai ya isa ya nuna maka irin tsarinta da tasirinta da muhimmancinta da kuma karɓuwarta da 'yan ƙasa suka yi da kuma rahama da kuma kyautatawa da ingancin da Allah ya mata fiye da sauran jam'iyyu.
Wato mun duba maganar jirgin Annabi Nuhu nan fa, wanda bai shiga jirgin Annabi Nuhu ba a zamanin da aka yi wancan jirgin, an yi ruwan tufana ya hallaka komai, amma ya bar mutanen da suke cikin wannan jirgin. Yi mana bayanin, ya nuna NDC ko yadda kuke ɗaukar ta, wanda bai shiga ba zai shiga matsala kenan?
A to, waye ma wanda ba zai shiga jam'iyyar NDC ba yanzu inda yana son ya yi tasiri a zaɓe mai zuwa? Ai da wanda yake so ya takara ya yi tasiri a zaɓe mai zuwa da talakan da yake fatan kawo canji a lokacin zaɓen gama gari da za a yi a shekara mai zuwa ta 2027, ya kamata a ce kusan kowa ya shiga jam'iyyar NDC. Wanda kuma bai shiga ba, to jirgin zai tashi ya bar shi a baya, a bar shi da cizon yatsa. Kaga kila maimakon a ce yana cikin jirgin Annabi Nuhu, sai ya zama ya samu kansa a cikin jirgin Hamana, wazirin Fir'auna kenan.
A wannan magana ce ta 'yan siyasa ai.
A wannan ba magana bace ba ta, wannan magana ce ta zahiri. Ai kana dai gani kai Malam Nasir, kamar ba ƙasar nan kake ba. Shin baka jin ko ina a nan birnin Abuja da kake kuwa da karar jam'iyyar NDC ake ji a kowane bango da kowane ɓangare na a wannan ƙasar da muke ciki yanzu? Ko dai kunnen ka ba ji sosai?
Wa kake nema ka cewa Hamana nan ne? Ba kowa kada yi irin abun nan da ake cewa zagin kasuwa ba.
A wannan magana ce ta zahiri gaskiya. Duk wanda yake neman tsira yake kuma neman tasiri, wanda kuma baya son misali a ce taɓo ya riƙe masa kafa, to ya kamata a ce ya shiga jam'iyyar NDC kafin lokaci ya kure masa.
Za mu duba kusan kuna za ku tinkari babbar jam'iyya da take kan mulki, wato jam'iyyar APC, wacce ta yi dukkan shirye-shirye ko ba ta da wata matsala ta kotu ko guda ɗaya, gashi kuma ta tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ne zai mata takara.
A mu ai ba ma jin tsoron jam'iyyar APC. Kwata-kwata ba ma shayinta, ba ma jin tsoronta, domin mun sani jam'iyya ce wacce ke kusan gabaki ɗayan Najeriya sun juya mata baya. Waɗanda ma suke a cikin ta yanzu suke ɗan jira zuwa ɗan wani lokaci ne, suna tunani da lokaci yayi duka za su yi tsalle su tafi inda ya kamata.
'Yan Najeriya sun juya mata baya shine duk gwamnoni ko suke ta kundumbala suna shiga cikin ta.
A ta wannan shiga ai ta dole ce, tunda ai kowa ya riga sun dalilai, kuma yan ƙasa sun fuskanci abin da ya saka ta shiga jam'iyyar, wanda yake kila shi kanshi mai girma ya riga ya gane dalilin da ya kawo, sai sa aka ce waɗansu maganganu sun yawo kwanakin baya. Amma a zahirin gaskiya lokaci zai zo wanda yake kusan mutane za su sha mamaki, kuma jam'iyyar NDC da ita ce wacce za a ce yanzu ita ce jam'iyya mai ƙarfi a jamhuriyar tarayyar Najeriya.
Ka san kana lura da maganar nan ta, kana la'akari da ƙarfin gwamna kuwa a siyasar Najeriya?
Ah to, shi ƙarfi ai Allah shi ke da ƙarfi, kuma Allah shi ne mai iko akan komai da akan kowa, ba kuma wani mai ƙarfi mai iko sai Allah. Saboda haka guguwa ce ta canji ta riga ta kaɗa, ita kuma wannan guguwa ta canji tana zuwa da zamani, sannan kuma Allah shi ne zamani. Saboda haka lallai jam'iyyar NDC za ta zo ta yi tafiyar ruwa da kusan dukkanin mutumin da bai shiga cikin ta ba.
To bari mu jira mu ga wannan irin ruwan. Allah ya nuna mana. Na san ana cewa inda ba ƙasa ake
ake gardamar kokowa. Haka yake, Malam Nasir. Malam Nasir, anya kana lura da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan kuwa? Ai ina mai tabbatar maka yanzu duk wanda yake kallon yanayi da tsari da tasiri irin na al'amuran siyasar yau da kullum da yadda alƙaluma suke nunawa, jam'iyyar NDC ce za ta yi tasiri, za ta yi kuma nasara a zaɓuɓɓukan da suke tafi. Kuma muna gayyatar kowa da kowa, duk wanda yake fatan tsayawa takara tun daga mataki na kansila abin da ya kai sama mataki na shugaban ƙasa, muna musu maraba. Kuma wannan guguwar canjin, in Allah ya soya da za ta kai ga 'yan ƙasa da Najeriya a zuwa matakin da suke fata na kawo canji na shugabanci da jagoranci da kuma samun ƙasa mai mahimmanci mai tasiri wacce za ta tarar da bayanta insha Allah cikin nasara da rahama.
Ishaq Hussein Suleiman, mun gode ƙwarai, sai mun sake samun wata dama ma wata zantawa insha Allah.
To insha Allah, Malam Nasir, mun gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.